In za ka auri mace, ka gwada ta a abubuwa guda huɗu. Abubuwa guda huɗu suna da muhimmanci ya zama cewa ka tabbatar cewa wacce za ka aura ta san muhimmancin waɗannan abubuwa guda huɗu, wanda galibin mata sun rasa waɗannan abubuwa, shi yasa za ga aure yana samun matsala da yawa. Na farko shine ka gwada ta a yanayin girmamawanta. Ana magana akan girmamawa, ana nufin girmamawa a lokacin faɗa, wacce za ta girmama ka a lokacin da kuka samu saɓani, lokacin da kuka yi faɗa. Za ka iya samun mata da yawa wanda suna da girmamawa, amma idan sun yi fushi ba su san wannan girmamawa ba, za su ajiye girmamawan nan a gefe su zage ka, za su ajiye girmamawan nan a gefe su ci mutuncinka. To ka gwada macen da ya zama cewa za ta girmama ka hatta a lokacin faɗa. Shi cikakken mumini shine wanda yake ya iya riƙe kanshi a lokacin fushi. Saboda haka wacce take girmama ka hatta a lokacin faɗa, ko da ta yi fushi, za ta san cewa kai na a gaba da ita kake, za ta zaɓi maganganun da za ta faɗa ma, kuma za ta zaɓi abubuwan da za ta aikata ma. Saboda haka girmamawa a lokacin faɗa yana daga cikin abu mai muhimmanci da ake so mace ta samu. Sannan abu na gaba shine amana. Amana kuma ya zama cewa a lokacin da baka nan. Za ka iya samun mace mai amana, amma a lokacin da baka nan ba za ta riƙe wannan amana ba. To yana da mahimmanci ka samu macen da take da amana, za ta riƙe ma amana a lokacin da baka nan. Shi yasa ma manzon Allah a cikin hadisin da ya faɗa ya ce idan za ka auri mace, ka auri wacce take mai wanda idan wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika, wanda idan baka nan za ta kare kanta, za ta riƙe amanan kanta da kuma dukiyanka. Saboda haka wacce za ta riƙe amanan kanta ba za ta yi a samu alaka da wasu mazan ba bayan baka nan. Sannan kuma wacce za ta riƙe amanan dukiyanka, wannan yana da muhimmanci. Sannan kuma abu na gaba shine sirri, ya zama cewa sirri hatta a gurin makusantanta, wacce za ta ajiye sirrinka hatta a gurin makusantanta, ba za ta rinka yaɗa sirrinka ba. To wannan yana da muhimmanci. Za ka iya samun mata da yawa suna da riƙe sirri, amma idan suna tare da makusantansu, ƙanwarta ko ‘yar uwarta ko wata ƙawarta na kusa da ita, za ta iya faɗa mata hatta sirrin da ke alaƙa tsakaninka da ita na kwanciya, za ta iya faɗa mata. To saboda haka ana so ya zama cewa ka samu mace wacce take da sirri hatta ga makusantanta, za ta riƙe ma sirri. Sannan kuma na ƙarshe shine wanda yana da muhimmanci sosai, galibin mutane suna rasa mace wacce take da wannan, shine tawakkali a lokacin rashi. Tawakkali a lokacin rashi, wanda mata da yawa ba su samu wannan ba. Zaka iya auren mace lokacin kana da dukiya ko kuma kana samu, amma daga lokacin da ka rasa ba zaman lafiya. Daga lokacin da ka rasa, wata mata ta rabu da kai. Saboda me? Ba ta da tawakkali. Dama tana son ta zauna da kai ne a lokacin da kace da shi. Amma idan ka samu wanda take da tawakkali a lokacin rashi, to wannan ita ce cikakkiyar mace. Ta yarda cewa Allah ne mai bayarwa, shi ya baka a da, kuma yanzu da baka da shi, shi ya kaddara, sannan nan gaba zai iya baka. Saboda haka waɗannan abubuwa guda huɗu masu muhimmanci ne a gurin mace. Saboda haka yana da kyau ka samu matan da ta cika waɗannan sharuɗa guda huɗu idan zai yiwu. Allah maɗaukacin sarki ya mana zaɓi na ƙwarai. Allahumma barik.